أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin iska, maganin bakaken iska. Idan ya zamanto cewa iska yana damunka, domin iska din kala-kala ne, akwai iskan da ake turo ma mutum ya dinga lalata ma mutum harkoki. Na'am, wannan magani yana maganinsa. In dai ka fuskanta duk abubuwan da al'amuranka yana tafiya daidai, kuma sai daga baya al'amari ya juye, duk abin da ka taba sai dai ya lalace, zai ya kasance iska ne aka turo maka da yake lalata maka harkokinka. Na'am, kuma idan ya zamanto iska ya hana mace aure, ana iya amfani da wannan sirrin. Ko ya zamanto cewa mutum yana mugayen mafarke-mafarke, insha Allah za ka iya yin amfani da wannan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirri maganin iska ne sadidan mujarraban. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wani gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen tsamiya, amma wanda ya faɗo a ƙasa, wanda ya faɗo da kansa a ƙasa, sai a je a tsinto ganyen wanda ya faɗo a ƙasa ɗin nan na tsamiya kenan. Idan aka samu ganyen tsamiyan, sai a je a sami wato ganyen gamji, amma shi ma wanda ya faɗo a ƙasa da kansa. Idan ka je wajen bishiyan gamji wanda ka iske a ƙasa, ba wanda zaka tsinto zaka tsinke shi daga sama ba, wanda ka iske shi a ƙasa, ya riga ya faɗo a ƙasa da kansa. Idan ka samu wannan abubuwan, sannan sai ka samu dayi, wato ƙayan rakumi. Wasu na ce masa ɗiyi, wasu suna ce masa ƙayan rakumi. Za ka iya samun sama a wajen 'yan koli, wajen wanda suke sayar da ganyayyaki. Na'am, idan ka samu wannan ƙayan rakumi, sai ka samu kurna, sannan sai ka samu ganyen magarya. Wannan abubuwan wajen guda biyar ɗin nan shine ake haɗawa. Idan aka haɗa su, sai a dake su, a dake su, a dake su sosai ya daku. Idan aka dake su, sai a tankaɗe. Ana dakewa ana tankaɗe, ana dakewa ana tankaɗe. Wanda aka tankaɗe da ya zama garin nan, sai a kulle shi a cikin wani leda daban. Idan ka kulle shi a cikin wani leda, sannan wato yayin nan wanda ya riga ya zama turaren nan, shi ma sai ka kulle shi a cikin wani ledar daban. Na'am, idan ka yi haka, sai ka samu wato turaren danduwala, turaren danduwala kuma da Bintu Sudan. Wanda turare kala biyun ake samu, turare danduwala kuma da turaren Bintu Sudan. Idan ka samu wannan turare kala biyu ɗin nan, sai ka zuba shi a cikin yayin nan, sai ka cakuɗa shi, ya zama turare kenan, shi na hayaki ne. Amma wannan garin da ka tankaɗe ɗin nan, duk lokacin da za ka yi wanka da safe, sai ka je ka ɗan diba kaɗan ka zuba shi a cikin ruwan wankan, sai ka je ka yi wanka da shi. Idan ya ɗan jiƙu a cikin ruwan kamar minti 10 haka, sai ka je ka yi wanka. Za ka iya yin amfani da duk sabulun da kake amfani da shi kullum, sai ka wannan ruwan da a cikin ruwan da za ka yi wankan kawai ka zuba shi a ciki. Ina fatan an gane. Idan ka yi haka da daddare ma, in za ka yi wanka ko za ka ɗan watsa ruwa ne ko wankan sabulu za ka yi, sai ka ɗan diba kaɗan ka zuba shi a cikin ruwan wankan. Amma kana fito da wankan, kana fitowa daga wanka, sai ka yi turare da wannan hayakin, sai ka yi turare da hayakin. Za ka yi haka da safe, za ka yi haka da daddare. Ina fatan gane. Haka za ka dinga amfani da shi in Allah ya so ya yarda. In dai maganin iska ne kowane iri.
Ko waɗanda suke lalata wa mutum harkoki ne, ko wanda ya hana ki aure ne, ko wanda ya hana ka sukuni, kana ta shan wahala. Insha Allah ka yi amfani da wannan, in Allah ya so yadda Allah Ubangiji subhanahu wataala zai raba ka da su da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan lambar wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana ijaba a cikin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.